بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله: باب صلة الوالد المشرك. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا هشام بن عروة قال أخبرني قال أخبرتني أسماء بنت أبي بكر ابنة أبي بكر رضي الله عنهما قالت: أتتني أمي راغبة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم: أأصلها؟ قال: نعم. قال ابن عيينة: فأنزل الله تعالى فيها: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين.
To, ƙara ƙara.
باب صلة المرأة أمها ولها زوج. وقال الليث: حدثني هشام بن عروة عن عروة عن أسماء قالت: قدمت أمي وهي مشركة في عهد قريش ومدتهم إذ عاهدوا النبي صلى الله عليه وسلم مع أبيها، فاستفتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: إن أمي قدمت وهي راغبة. قال: نعم، صلي أمك. حدثني يحيى قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله أن عبد الله بن عباس أخبره أن أبا سفيان أخبره أن هرقل أرسل إليه فقال: فما يأمركم، يعني النبي صلى الله عليه وسلم؟ فقال: يأمرنا بالصلاة والصدقة والعفاف والصلة.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Wannan shine darasi na shida cikin Kitabul Adab na Sahihul Bukhari, wanda muka saba yi irin wannan lokaci daren Litinin. Yau watan sama 13 ga watan Sha'ban 1436 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 30 ga watan Mayu 2015 miladiya. Wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, Gadon Kaya. A darasin da ya shige, Imam al-Bukhari ya buɗe babi na ƙarshe da makaranta, shine babu huququl walidaini min al-kaba'ir. Cutar da iyaye yana daga cikin manya-manyan zunubai. Cutar da iyaye yana daga cikin manya-manyan zunubai. Mun karanta hadisai guda uku a wannan babun, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga wasu daga cikin manya-manyan zunubai, kuma ya sanya cutar da iyaye ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan zunubai: shirka, kisan kai, sannan cutar da iyaye a wani hadisin. Wani hadisin kuma shirka, cutar da iyaye da kuma shaidar zur. Mun yi bayanin ma ake nufi da cutar da iyaye din a hadisi na ƙarshe da muka karanta, ko hadisai guda biyu na ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙirga manya-manyan zunubai din, yana kishin gide, sai ya tashi zaune lokacin da zai faɗi babban laifi na uku, shine shahadatu zur wa qawlu zur. Ya dinga maimaitawa, ya dinga maimaitawa, ya dinga maimaitawa, har sahabbai suka ce sun tausaya mashi, suna cewa zai yi shiru kuwa, ina ma dai ya shiru.
Saboda maimaita wannan ainihin kalma da yake yi don ba ta muhimmanci. Mun yi bayanin cewa ba wai yayi ne saboda ita ce tafi shirka girma ba, ko tafi hukukul walidaini girma ba, a saboda wataƙila akan gabar ake wani abu ya faru, ko kuma saboda kasancewa tana yawan faruwa a cikin al'umma, mutane sukan iya yi wa kansu gadar zare su faɗi shaida ta ƙarya saboda jin kunyar wani, ko don ƙaunar wani, ko don son cutar da wani a gaban alƙali, ko a wani waje dai da za a fitar da wani ko kuma a tsoma shi a cikin bala'i. Sai mutum ya ƙarya har in da kama ya rantse da Allah subhanahu wata'ala, ya faɗi son zuciya abin da yake ba yi ba, ko ya san wani abu ya ƙara wa abin gishiri don wata manufa ta daban. To manzo Allah sallama ya girmama wannan laifi, ya faɗi ainihin cewa da cikin manya-manyan zunubai. Wannan abin da nake so kurin faɗa a ciki shine yadda manzo sallama ya ba abin muhimmanci, ya sanya atifa a cikin kalmar, a cikin yin bayanin, ya nuna damuwarsa, ya tada hankalinsa, ya nuna fusata a lokacin da yake jawabi. A cikin fa'idojin da Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin Fathul Bari cewa wannan wani salo ne na mai karantarwa. Ya kamata lokacin da zai karantar, idan dai ya ga wata gaba, ya nuna damuwarsa domin zabura, domin wato ainihin mana don yi wa mutane, wato zan ce ya musu barazana, ya tsawatar da su akan yin wani laifi. Mai wa'azi ya ɗaga sauti, ya maimaita kalma, ya fusata akan yin wani bayani. Wani abu ne wanda yake mai muhimmanci a cikin harkar karantarwa. Haka nan maimaita kalma ɗin, maimaita maganar, ita maimaitawa yadda manzon Allah sallama ya maimaita da yawa. Haka nan ladabi ne na ɗalibi. Abin da su da ƙarshe suke cewa har suka ji tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suna ganin cewa ba zai yi shiru ba, ina ma dai ya yi shiru, ko kuma su ji tsoron fushin da ya yi, su tsorata su firgita saboda fushin da ya yi da yanayin. Kenan ɗalibin ilimi idan ya ga malaminsa ko wani jagoransa ko wani shugabansa ko mahaifa sun yi fushi ko sun tada hankalinsu akan abu, ya kamata ya ba abin muhimmancin da ya dace, ya zamanto ya wato ainihin razana, ya tsorata, ya ɗauki matakin yadda wannan abin ba zai ƙara komawa zuwa gare shi gwargwadon iko. Sannan yana nuna mana bambanci tsakanin kaba'ir zunubi da kuma as-sagha'ir, manya-manyan zunubai da kuma ƙananan zunubai. Mun yi bayanin wannan cewa kowane zunubi duk girmansa ko wance duk ƙanƙantarsa yana iya zamantowa babba, yana iya zamantowa ƙaton zunubi idan ya haɗu da sakaci ko reni. Mutum ya rena zunubi, yana ganin cewa ai shi dan ya yi wannan zunubin ma ai akwai wanda suka fi shi yin manya-manyan zunubai. Da yawa daga cikin mutane suna fada cikin wannan kuskuren. Mai yawan yin salloli a jam'i in ya fada cikin wani laifin, ya wani zunubin, sai ce su wani ma da ko sallan ma ba sa yi, ai gwara mu muna yin sallah. Ana kare na laifin da kai wa Allah subhanahu wataala, baka sani ba kuma ko ka dace da wani lokaci na fushin Allah subhanahu wataala, ko wannan magana taka ta zamanto ta fada ga Allah subhanahu wataala a mahalli wanda zai zamanto ya fusata shi, ya ga cewa zuciyarka ta rena, bata kalli girmansa ba, ta rena girmansa. Wataƙila kai nemomin da Allah ya maka na wannan sallar, ai ba kuɗi ka biya ba, aka datar da kai kake zuwa sallah ɗin misali, ko aka datar da kai kake neman halal, ko aka datar da kai kake bin iyaye, ko aka datar da kai kake taimakon masu buƙata.
Yau kuma sai ka zo ka kwaɓa laifi, kana yi wa Allah gori kenan, kana ganin cewa Allah subhanahu wataala kamar kai masa wani abin kirki saka ba zai kama ka ba a nan wajen. To idan zunubi ya haɗu da reni da sakalci da wulaƙanci, rukunsa kai na kashi aka yi wa zunubin aka ja ba laifi ba ne ba, to komai na iya faruwa tsakanin Allah da bawansa. Sai Allah Ubangiji ya jefi zuciyar bawa ta baki kirin, dan zunubi dan kankani sai ya girma, sai ya zamanto ya yi na so har ya bata, ya zaizaye ayyukan alkhairin da mutum yake yi. Shi sa lokacin ba zato ba tsammani, ya Allah ka kiyashe mu, sai ga mutum nagari, mutum mai istiqama, mutum mai yawan ibada, mai yawan alheri, sai ga wani lokaci imanin ya tsaya cak, kai ribos ma yake imanin baya yake yi, ba ci gaba, ba a san dalili ba, ba dalili zahiri. Wataƙila wani gatse wa Allah subhanahu wataala, wata magana ya nuna wa Allah subhanahu wataala na cewa shi yana kaza, ga su wani nan ma suna kaza, kuma ana ba su kaza, Allah ya suturta su, Allah ya rufa musu asiri, suna ta yi, sai shi. Subhanallah, ɗan adam bai san lokacin da wannan kalma ta fita daga bakinsa ba, la'alla kamar yadda yake a wani hadisi ya zamanto ta nisanta shi, ta jefa shi can ƙasan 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 wuta jahannama shekara 70, yana ta faɗa ta faɗa saboda wannan kalma guda ɗaya. Kafin ya fito sai lokacin da Allah Ubangiji kuma ya tarfa garinsa nono ya juyo da shi zuwa ga hanyar madaidaiciya in ya so. Allah ka tsare mu da tabewa. Hadisanmu na yau suna magana ne akan ci gaba dai da sada zumunci da Imam al-Bukhari yake yi. Na so a ce full house muke yau, akwai abin da na so in, amma sai la masha Allah, sai lokacin Allah a ba mu suwar na uququl walidain. Mun faɗi suwar na birrul walidain, to ya kamata a ce mun samu suwar na uququl walidain, hanyoyi da wasu wato ainihin fitintunu da 'ya'ya sukan fada a ciki na saba wa iyaye da cutar da iyaye ta hanyar da iyaye din watakila ba saba tsammani ba, ko wata hanya baƙuwa, ko wani munafunci sabo, duk ba za a rasa ba, wanda kullum zamani yana gaba, mutane suna ƙara samun hanyoyi na rayuwa, sawa'un na bin Allah ko na saba wa Allah subhanahu wataala. Kamar da a wajen bin iyaye mun faɗi su abubuwa wanda suke watakila wani kwakwalwarsu ba ta je kan wannan abun ba. To shi ma saba wa iyaye akwai abubuwan da suke watakila wasu suna faɗawa ciki, ya kamata a ainihin sanar da mutane domin su kaucewa wannan abu. Wannan dai Allah Ubangiji ya hore masa abun kansa, ya arzuta shi, ya wadata shi. To ina jin tsoron kada ya zama daga cikin takurawa iyaye ko cutar da iyaye, ya zama to ya sanya mahaifiyarsa musamman tare da iyalinsa a waje guda. Inda akwai wadata, akwai yadda za a yi, to ni ba na ganin cewa daidai ne ka sanya mahaifiyarka tare da matarka a waje guda. Kowa yana kallon kowa, yana jin kowa, yana sanin me wani yake ciki. Ba ƙaramin hatsari ba ne ba a wannan yanayin. Fitina ce ga iyaye, fitina ce ga kuma su matayen kansu, kuma fitina ce ga shi kan kansa ɗan. Haka inda akwai hali irin rufin asiri da ake samu a yanzu da wayewa, wasu iyayen sai su ga in ka tafi da su nesan kamar kana so dama kai wani abu ne, kamar dai mace in ka raba mata gida da yar uwarta sai dinga ganin kamar dama wani abu kake so ka yi na ba daidai ba. To amma dai aƙallu wajib a irin wannan yana duk wanda zaka taimake shi ka ba shi guri, duk wanda zaka ba shi guri, mata ce ko uwa ce, ya zamanto tana da cin gashin kanta a inda take. Wannan shine shari'a. Tana cin gashin kanta ta fuskar da ma'ana za ta aje kayanta a aminci, za ta samu khususiyarta, ta tuɓe, ta yi bacci, ta yi kuka, ta yi shewa, ta yi abin da za ta yi, ɗayar ba ta san me take ciki ba. Ta girka abin da ke so ta girka a yanayin da take so, ta yi ƙazantarta, ta yi tsaftarta a yayin da take so.
Wanda hali wannan shine shari'ar haɗa mata, ko iyaye da mace ko mace da mace uwarta, shine amnu. Ana buƙatar amnu alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To dole in dai awalam naj'alahum haraman aminan, amnu shine ka zamanto kana da ainihin istiqlalinka, kana da cin gashin kanka, baka da fargaba, baka da firgici. In gwamnati in dai shewa ko ta kuka, uwar mijinta ta ji, ko ita uwar me ake cewa sirkarta ta ji ta, ko wani abu za ta gaya wa ɗanta, ko za ta yi kaza, ko za ta ci, ko za ta sha, to lallai akwai nau'i na ƙarancin aminci a wannan yanayin. Ballantana kuma abin da ya shafi wani abu na daban na keɓantuwar miji da iyalin sai zamanto a kunne ko makamancin wannan na iyaye ko makamancin wannan. Wannan yana da cikin abin da ni dai nake da test a kansa. Zauki na karanta shi da dalilansa da hujjojinsa, kuma na ga cewa abu ne da mu muna yawan karya shi, har masu iko, har masu iko. Ba a ce sai ka raba matanka gida gida ba, wannan wani fikihu ne daban, yanayi ne daban yake kawo haka. Amma ko a waje ɗayan ne mata ko da iyaye, ya zama to kowanne yana gurin da zai ci gashin kansa, ba zai dinga ɗari ɗari ba, yana ɓoye ɓoye, yana lulluɓe lulluɓe don kar a ga abu nasa. Mashiga ya zama to mustaƙilla ce, ba laifi mashiga babba ta zama to ɗaya, wannan shine ma'ana gida ɗaya kenan. To amma ta ɗayan fuskar kuma ya zama to kowanne yana da ɓangaren da zai ci gashin kansa, asirinsa a rufe, wani bai sa masa ido ba, wani bai takura mashi ba, wani bai shiga haƙƙin. Wana da muhimmanci ga wanda Allah Ubangiji ya hore masa ya ainihin taimaki iyayensa, ya raba su da irin wannan rayuwar ta kakani kai. Babu sultul walidul mushrik, babin da yake magana akan sada zumuncin uba mushriki. Uba walid ismu jinsin ne, wa walidin wa ma walad, ko uba namiji ko uwa mace, dukkanin wanda ya haihu dai ana ce masa walid. Kuma da ake cewa walad, shi ma nufin duk abin da aka haifa, ɗa namiji ne ko ɗa mace ne, walad. Yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Aka auladikum aka fassara ko aka ce zakar, aka ce kuma unthayayn. To shi ma haka walid yake a nan wajen. Sada zumuncin uba mushriki ko uwa mushrika. قال حدثني الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا هشام بن عروة قال أخبرني أبي قال أخبرتني أسماء ابنة أبي بكر رضي الله عنهما قالت أتتني أمي راغبة في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ما يبياتا تازو من تنا مي قدي أسماء بنت أبي بكر الله قال دا أغريتا ذات النطاقين كنكو ذات النطاقين lokacin da aka yi hijira ta yawan nan bajintar aka sa mata suna zatun nitaqain. Tana neman yadda za ta daure kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifinta. Ta duba hagu, ta duba dama, bata ga igiya ko ɗan zaren da za ta daure ainihin salka ko wani kaya ba, sai ta cire mayafinta wanda suke ɗan ɗamarar nan da shi, shine nitaq, sai ta yaga shi gida biyu, ta kakkama, ta kukkulle, ta daddaure da shi saboda tsabar tarbiyya irin domin yara ne ƙanana lokacin, ba su kai ko ina ba, ba su yi aure ba, suna gidan mahaifinsu Abubakar, Allah ƙara da gare su. A wannan tarihin, a wannan waƙiyar, akwai abubuwa da yawa da suke nuna irin tarbiyya da ake wa 'yan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho a ɓoye, ya shigo wannan wajen da za a yi zo a tattauna za a tsara hijira, da kowa ba kowa ba komai, daga shi sai Abubakar, sai Asma'u, sai Aisha. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce a fitar da kowa, Annabi ce ba kowa sai ni, sai kai, sai 'ya'yanka. Saka aka zauna da su, ba wani abu aka magana da aka yi a gaban su, kuma daidai hankalinsu aka ba su abin da su ma suka sani, abin da ba sani kuma aka wuce nan wajen. Kuma suka taimaka duk komai, in ce sala sala, duk abin da ake buƙata a wajen da su aka yi, da su aka tsara, da su aka abinci, da su aka fitar, su suke tura sako, su suke karɓo sako, su 'ya'yan Abubakar ne dai da kuma barorinsu, Allah ƙara da gare su baki ɗaya. To shine Asma'u take cewa mahaifiyata ta zo min tana mai kwaɗayi, a wata ruwaya kuma ta ƙara rahibatan, raghibatan, rahibatan, tana kwaɗayi tana tsoro, ma'ana tana kwaɗayin Ta zo ta sada zumunci na. To amma saboda bambancin addini kuma tana tsoron zan saurare ta ko ba ta saurare ni ba, ko ba zan saurare ta ba. A gano na irin yadda suke da wala'i da bara'i a zamaninsu. Ya'ani uwa ce sunanta Qutaila, ko sun ce Qutaila ko kuma Qaila, Qaila ko Qutaila, mushrika ce a wannan lokacin, kuma ba na jin ya inganta cewa ta musulunta. Sai aka sai ta zo tana mai kwaɗayi, tana son ta ga ‘yarta, ta yi magana da ita, amma kuma tana jin tsoron ba ta san ridda fi'il, ba ta san amsa da za ta samu ba. In ta kawo mata kyauta za ta karɓa ko ba za ta karɓa ba. Sai ta taho da abubuwa kyauta irin ta mutanen karkara, mutane masu tawalu'u. Ta zo mata da cikwi da man shanu da irin da wannan kayayyakin da nasu kuma yadda yake a ruwaya. Ta zo mata da akid da samin da kuma mai shi kan kansa, ta tattaro ta kawo mata. Wannan yana nuna irin sun san yadda mu'amalar musulmi da mushriki take, musamman a lokacin da aka saukar da wahayi farkon musuluncin. Su arnan suka ɗauki zafi, suka tsananta wa musulmi, musulmi da su janye jikinsu, kuma duk wani abin zai fitine su, zai ja hankalinsu zuwa ya kuma da su ga kafirci da shirka, dole su guje su yanke shi. Wannan shari'a tana nan har yanzu, duk da Allah ya ce wa sahibu ma fi duniya ma'rufa, a kyautata musu a duniya. To amma tunda ana in dai ana tsoron fadawa cikin shirka, cikin halaka, to dole ne a yi ɗar ɗar, a yi kafa kafa, dan kada kilu ta jawo bau, kada kilu ta jawo bau, kada wannan ɗan sakin jikin ya sa a je a jefa yaro a cikin shirka ko a jefa a cikin kafirci, a hana shi bin addinin musulunci yadda ya kamata. Saka sai uwar ta zo raghibatan rahibatan, tana kwaɗayi kuma tana tsoron yadda za ta fuskanci wannan ‘yar tata. Fi ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah. Okay, fi ahdin nabi ta nufin lokacin da ake alƙawari, aka yarjejeniya da annabi da kuma mushrikan Makka. Yaushe kenan? Sulhul Hudaybiyya. Sulhul Hudaybiyya. Kafin sulhul Hudaybiyya an ya kunkuna hawa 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 hawa, an yi Badar, an yi Uhudu, an yi Ahzab, hankula sun tashi, rai ya ɓaci, an karkashe, kowa na neman kowa ya ɗauki fansa. Musulmi suna nema su kwato dukiyoyinsu da aka ƙwace musu, da 'ya'yansu da matayensu da aka ƙwaƙwace aka hana su dawowa, da mustadafuna fil ardi, bayan Allah da aka hana su yin hijira. Hankali ya tashi akan wannan. Su kuma mushrikai suna ganin cewa izzar su da ɗaukakar su da image ɗinsu da sunansu ya lalace a duniya. Ƙuraishu ga wani fanɗararre a cikinta, wani ɗan tawaye a cikinta da suke gani ya zo ya ladabtar da ita, ya maganinta, an yaƙi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, sun yi gangan ko sun tattaro jama'a, an zo Ahzab, amma sun kasa cin masa. Kuma lokaci guda manzon sallama ya tashi ya karkaɗe ainihin kayansa, ya ɗauki hanya tafi Maka, yana labbaika Allahumma labbaika, zai umra. Hankalinsu ya tashi, suka ce baka isa ba, in aka yi haka ɗan abin da rage na mutuncin namu ya kare, ya lalace. Annabi sallama yayi bayanin duniyan nan, sai dai in yaƙi za a yi. Sun gwammace a yaƙi a lokacin. Haka da suke gani kamar annabi ba zai da yaƙin ba, saboda annabi ya taho da niyya ne ta ibada, bai ɗauko kayan yaƙi cikakku ba. Kuma da gangan sallallahu alaihi ya haka, ya taho da kayan kare kai ne kawai. Saboda haka dole aka tsaya aka sulhu a lokacin. Annabi sallallahu lokacin ba zai zo ba, sai dai ya dawo daga baya, kuma amana ba zai shiga cikin Makka ba, sai dai ya dawo daga baya. Aka tsara wasu abubuwa wanda suke a zahirinsu akwai kaskanci ga addini, amma haƙiƙaninsu kamar da ɗaya cin sahabbai ke faɗa su ne alfathun da Allah Ubangiji ina fata na fatahan mubina, shine sulhul Hudaybiya. A nan ne Quraysha suka sai da sauran yancin nasu, suka kawo sharuɗa, suka gigindaya, wanda da ƙarshe suka karya, kuma Allah Ubangiji ya karya su akan wannan gabar, aka zo aka Fathu Makka. Zaka tun sulhul Hudaybiya aka buɗe Makka a ƙwaƙwalwa, aka shimfiɗa, aka shirya, kurin lokaci ake jira a zo a ƙarasa, aka buɗe Maka ɗin da ainihin daga baya. Saboda haka a lokacin to ana samu ɗan sakewa, ana ziyarar juna, ana shiga ana fita, saboda an yi sulhu, ba yaƙi, ba ta'addanci, ba komai. Saboda haka ita wannan mahaifiyar Kutaila sai dai ta tazo Madina. Dama an ce Abubakar Allah ƙara da a gare shi ya sake ta tun a jahiliya, ba sa tare da Abubakar.
Amma da ta bar iri a gidan, ta bar Asma, ta bar Abdullah. Saboda haka sai ta taho ta zo ta da zumunci tare da ɗanta a wani gidan kuma daban. Ta taho tare da wani ɗan nata a wani gidan kamar da wasu ruwayan suka nuna. To da ta kawo mata wannan kyaututtukan, ita kuma Asma'u sai ta ji tsoron kar ta yi abin da yake ba daidai ba a shari'a. Fasa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama asiluha a asiluha, sai ta aika na Nasha ta tura ta ce ki cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga uwata ta zo tana so mai zumunci, ta kawo min kayayyaki tsaraba, na karɓi kayanta na sada zumuncinta ko kuma in ƙyale ta. An ce ba a bata wajen zama ba a cikin gida, ba a ainihin karɓe ta cikakkiyar karɓa ba, tana jiran fatawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi sallallahu ya ce mata na'am, ki sada zumuncinta. Qala ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna daga cikin masu ruwaya ya ce fa anzalallahu ta'ala fiha, sai Allah ya saukar akan wannan waqi'ar ya saukar da la yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum ko an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah Ubangiji bai hana ba waɗanda ba su yaƙe ku ba a addini, kuma wa lam yukhrijukum min ba su kuma taimaka wajen fitar da ku da gidajenku ba, ba su suka takura muku suka ainihin harzuka ku suka kore ku daga cikin garin Makka ba, ku kyautata musu kuma ku yi musu adalci. Abin da ke in sun yi na alkhairi kuma ku yi musu, hamma ku ƙara na alkhairi idan kun yi. Wannan ayar asali ce a cikin mu'amala tsakanin kafiri da mushriki. In dai mushriki ba wanda wato ainihin ya tada hankalin musulmi ba ne ba, ya yaƙe su, ana cikin zaman zimma da shi, zaman alkawari, to ya halatta ya wajaba tukuna a masa adalci. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada dan kuna kin mutane ku ƙi musu adalci. Adalci dole ne. Sun faɗi gaskiya ce gaskiya suka faɗa, sun yi kirki a ce sun yi kirki, sun yi daidai a ce sun yi daidai, in sun yi laifi ɗaya a ce ɗaya suka yi, kar a ce sun yi goma. Wannan shine ainihin adalcin musulunci, wannan wajibi ne. Amma birru da kyautatawa da ihsani da ungo-ungo, wannan wani abu ne shi kuma ƙari akan wancan asalin. In dai mutum yana kyautatawa shi ma kyautata masa mushriki din. Kurin abin da ake gudu a harka ta mushriki shine wani abu ya taɓa zuciya. Shi yasa zama da mushrikai ba abu ne mai kyau ba a musulunci. Asali abin da ake so mushriki daban musulmi daban, a haɗu a wani waje abin da za a yi arabu. Amma in zamantakewa ta yawa, yau na yi wani karatu wajen wasu 'yan uwa, wani ke tambaya ta cewa abokan harka ta kasuwanci wani lokacin sai ka ga arnan suna taimakawa mutane, suna ɗaga ƙafa, in ana bin ka bashi a ɗauke kai, in ka ce babu a ce ba komai, in ɗan guntun canji ya faru a ce ba komai, an kawai ka bashi. Saɓanin wasu kuma da suke tare da kai ɗin, sai ga suna bin ka ainihin suna neman ka masu taɗe ka, sai ka kawo, sai ka kawo, sai ka kawo, ba ɗaga ƙafa, ba kyautatawa, ba sauransu. To ya za da irin wannan? Nace to ya za ka yi? Eh, wai ya zai da irin wannan san da yake ji, wannan mushrikin ya yi masa alheri, wannan arnan ya yi masa alheri, shi ma yana jin ta shi ma zai masa alheri. Nace wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Allah Ubangiji bai hana ka musulunci da ya ce ka auri arniya, ka auri kirista, ya baka dama. Astaghfirullah. Ka za ka kai mace baka soyayya ba? Ha? Dole akwai ɗan I love you, akwai wannan ɗan dalin, ɗan waye, duk akwai, kuma arniya. To ya za a yi? Ba laifi, musulunci ya bata dama. Amma abin da ake kallo ribar abin ake kallo a ƙarshe. Amma in ya zamanto ba riba to akwai matsala. Babbar ribar shine duniya ta shaida cewa musulmi ba an wariyar launin fata ba ne ba. Wai kurin da mutum ba addinin mu shikenan shi ba mutum ba ne ba, ba haka muke ba mu, ba haka addinin mu ya ce ba. Abin tausayi ne, abin a ja shi a jiki ne, abin a tareraye shi ne. In yi alheri kuma a ce yayi, bai yi ba ma a bashi, a kyautata masa. Haka musulunci ya ce ai. To amma hatsarin da musulunci yake gudu shine ya zamanto ka kai matsayin da za ka iya saba wa addininka, ka cuci addininka da mutanen addininka don ka yardar da shi, don ka gamsar da shi. Wannan lalata ta faru. In ka taimake shi akan ɗan uwanka akan wani abin duniya, ka aikata babban laifi. Idan ka taimake shi akan addininsa, ka kaunace shi saboda addininsa, ka bibita shi saboda addininsa, to lokacin mutum ya fita daga musulunci kai tsaye. Mu kula da wannan.
Zamanin yanzu zamani na a san wannan hukunce-hukuncen sosai. Kwanan nan aka kwaso rigima ta arnan nan da ya bar kan kujera jiya, wannan shugaban ƙasa wanda ya bar gado jiya kenan ko? An kwashi rigima shekaran jiya ne? Shekaran jiya to. An kwashi rigima tsakanin haka wasu 'yan uwa masu da'awa haka wani lokacin sai ga wasu suna karkata mai ban mamaki, mai ban takeici. Ina jin mun yi maganar nan ana mai ban takeici, sai ga sun karkata wai suna san wai arne zai hau kan mulki saboda wasu shubuhohi da suke da su a kansu. Shubuhohi kamar lokacin dirin in ji bare bare da yawa, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, su ta faɗa. Wasu mutanen da suke faɗa wannan magana mun san cewa mutane na Allah, amma dai a nan ƙafas ta zame. To wasu kuma a ɗayan ɓangaren su kuma suka ɗauki zafi da suka ga wannan abun, duk wanda ya wannan abun sai a ɗauko buhun kaulasa a zazzage a kansa. Dole sai an yi haka ko an yi haka, ba tsaka tsaki. Musulunci ai yana son a zamanto baka wuce gona da iri ba, ka yi can ko ka gaza, babu wannan a musulunci. Sai nake ce masa, wani da ya tambaya na ce masa ai hukuncin wannan shine hukuncin Hatib bin Abi Balta'a. Hatib bin Abi Balta'a kowa ya san hadisi cikin Bukhari, da san Allah da san Annabi a zuciyarsa, amma dai wata gaba ta zo yake ganin cewa ga inda zai bulle, ga inda zai fita. Kamar da yan uwanmu da suke ganin cewa in an zaɓi arnan nan suna da wata maslaha da za su samu, ko personal ko kuma ta al'umma su da suke riyawa cewa al'umma za su samu maslaha ɗaya ko biyu ko uku, wanda yake dai akwai rauni a wannan tunanin da yawa, amma dai ba da abubuwa ba sa kasancewa. Saka Hatib bin Abi Balta'a da yawan nan abun Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aka yi wani cewa ba ni dama in cire kansa ya Rasulullah. Annabi ya ce a ku bari tukuna aji daga wajensu, la ta jal alayya Rasulullah. Shi da kansa ce ya manzo Allah, kar a yi min gaggawa, a saurare ni tukuna. Ya ce wallahi ba da ne nufi ba, ba zan cuci addinin Allah ba, ina son Allah, ina son annabi, kuma na tabbatar da cewa addinin Allah shi zai ci nasara. Amma ni matsala ta bani da kowa a Maka, ga kuma iyali can a Maka, nake so in dan samu wata ƴar gaba da mutanen Makka za su kyautata mun, su kula mun da iyalina, kar a ɗaiɗaita musu, kar a lalata musu. Ma'ana da in genin ɗin wata maslaha, in samu wata fa'ida, in samu wani alheri, yadda masu Jonathan suke tunanin za su samu wani alheri, ko wata wani babban sani a can, ko wani kawun sani a can, ko wani ubangidansa ne a can, in ya samu shi ma zai samu, ko ba haka ba? Wannan shine kurum, shine kawai, ba wani canji. Ma kowa ya san cewa wannan gwamnatin ta riga ta gama, musamman compared to irin wacce muke sa rai yanzu za ta kama ko ta kama. Muhammadu fa sunan wancan kuma fa abin da bambanci ne ba kusa ba. Allah ta'ala ala, kada Allah jarabe mu da lokacin da za a zo a ce misali duka John ne da John misali. A ga ai lokacin magana ta lalace, lokacin kuma dole wataƙila kowa sai ya arna. Allah tsare mu da arna. A shahid wannan abin sai ya sa aka ce to wannan mutumin shi Hatib bai zama kafiri ba, bai zama kafiri ba, bai kafiri. Aka ma ɗauko wani alherinsa da aka sani a baya aka lulluɓa masa shi, aka ce innahu qad shahida Badran wa ma adraka wa ma adrika la'alla Allah qad tala ala ahli badrin fa qala fa'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Saboda haka yayi laifi dan laifi, bittifaqin malamai Hatib yayi laifi. Kuma yadda aka koro kisa kama daga jika san cewa an titsiye shi, an kama shi, an tada hankali, an tura a je a kamo matar kusan tsirara take gudun za a yi mata, sannan aka samu wasiƙan nan, hankali ya tashi, aka kirawo shi a kaskance. A gani laifi ya faru kenan. To iyaka abin ne ya kamata a tsaya kenan a kansa irin wannan. Wanda ya yi wannan abin ya yi zunubi babba, domin ya taɓa wani ɓangare. Na'am, akwai shuba da ake faɗi kuma tana da amfani ana cewa ai shi tsarin demokuraɗiyya ba tsarin dama na addini ba, ba tsarin na addini ba, amma dai mun san ne directly ko indirectly yana da tasiri a cikin addinin. In Muhammad ya hau dole sai Muhammad sun kewaye shi, kuma in John ya hau dole sai John John sun kewaye shi. Haka wani kada wani abu ne da yake da tasiri. Dole in Muhammad ya hau masallatai za su dan samu canji da dan haɓaka. In kuma John John ya hau dole ne coci na samu dama, samu dan waraka da ci gaba da sauransu. Wannan shugaban kasan wanda ya gabata tsohon nan, wannan shi ma arne Olusegun Obasanjo, ai lokacin da zai hau ko lokacin da ya hau jama'a suke a wannan ai sulu, wannan ai kaza, haka ake gani kamar ba zai komai ba. Amma da ya hau fa sai da ya taimaki al'ummarsa, kowa ya ji kuma kowa ya gani, kowa ya ji kowa ya gani, aka ashe mai wayo ne.
To shi ma wanda aka ce mashayin giya ne, waye waye waye, a hakan amma yan uwa sun samu sun saka sun wala kai, ko ba saka sun wala ba, mu dai an matse mu, an takure mu, an cutar da mu sama da kima. To dole ne a san wannan abubuwan. Shi yasa musulunci yake da taka tsantsan akan mu'amala da kafiri. La tara ana rahuma la yasakinu muslimun kafiran ko mushrikan la tara ana rahuma. Kamata ya ce wannan yayi nan, wannan yayi can. Kada ma a dinga ganin wutar musulmi nan, wutar kafiri nan, ma'ana ana da makotaka. Amma idan Allah ya jarrabe ka da shi, to sai ka kafa kafa. To shine wannan baiwar Allah ita ma tana ta kafa kafa, ta ki ta sada zumuncin mahaifiyarta, sai ta nemo lasis daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ba ta dama, sannan ta yi abin da ta aikata. Mahallu shahida amma duka a wannan shine cewa sada zumuncin iyaye babban abu ne, har mushrikai sai an sada zumuncin su. Wajibi ne haƙƙin mahaifi, ko yana shirka ko yana sabo ko yana bid'a, sai ka taimaka masa, sai ka bashi haƙƙinsa, sai ka ci da shi, sai ka bashi matsuguni in ya buƙata, sai ka tabbatar da shi in ya buƙata, sannan kuma ka bashi kima da mutunci irin na uba, irin na mahaifi, irin na uwa da sauransu. Haka Allah ya ce ko wani jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Wannan dai gabar ta shirka ba kai ba su, amma ka kyautata musu a wannan duniya din. To ina kuma ga idan musulmai ne iyayen naka, ba ƙaramin wajibci ba ne ba akan ka na cewa ka sada zumuncin su. Babi na gaba, babu silatul mar'ati ummiha, ummiha ko ummaha, ha? Ummaha ko eh, silatul mar'ati ummaha wa laha zawjun. Mace ta sada zumuncin mahaifiyarta alhali tana da miji, ma'ana ba tare da sanin mijinta ba ko ba tare da neman izinin mijinta ba. وقال الليث حدثني هشام عن عروة عن أسماء قالت قدمت أمي وهي مشركة في عهد قريش ومدتهم إذ عاهدوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم مع أبيها، فاستفتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت إن أمي قدمت وهي راغبة، قال نعم صلي أمك. نفس حديث أسماء يا كارم ممتاوى أما دا وني وجه الدلالة إندبان نن ya ce qadimat ummi, mahaifiyata ta zo, in ji Asma'u kenan, wa hiya mushrika, tana alhali kafira, fi ahdi Quraish wa muddatihim, a lokacin da aka yarjejeniya da Quraishawa, lokacin da aka dan samu mudda aka tsagaita wuta. Idh ahadu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da suka alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma abiha, wannan tashifi ne, tashifi ne sahihin saka ma da Ibn Hajar faɗa, ma'abniha. Kai wajen me aka sa ma'a abiha din ne? Amma a sharhin da Ibn Hajar ya masa cikin Kitabul Hiba ya faɗi cewa ma abiha tashifi ne, ma'ana kuskure ne aka yi, hakikanin sa ma'abniha, har da sunan dan ma a wata ruwayar an faɗa sunan dan, sunansa Harith, Al-Harith naman da cikakken sunan mahaifin nasa. Amma haka yake a ruwayar wannan ruwayar Bukharin, haka da kuma haka ake barinta, haka malamai suke bari, sai dai su yi dabtinta ko su faɗa su ce lallai wannan tasifi ne, amma haka wane ruwaito. Yana da tasiri a wajen harka ta sabur na riwayat, ta tabbu'in riwayat. A nan za a san waye wannan tasifi din, abin masa abinsa ya yi tasifin, abin mashi abin shi. To sai a gane in aka same shi da biyu, uku, huɗu, biyar, a ce a to wani ya da ba shi da ƙarfi a wajen dabtin al'asmar mutashabiha, ko ba shi da dabti a wajen harkar ijami, harkar ɗugu, yana yawan samun tashifi, haka yana da rauni a nan abu. In ya saba da wani rawun a wani wajen, sai ce to ai dama wani a waje kaza da waje kaza dama ya kuskure, saka nan ma ba za ka magana sa ba, sai ka magana wani da shi ba taɓa gani yayi kuskure ba. Shi yasa haka suke barin sa, sai dai su tambihi akai. Kai naka me aka sa ma'abniha? Sai shikenan. La'alla ruwayar da aka bi ba irin ruwayar mu bace ba, ruwayar littafin da aka bi irin ta mu bace. Shi ma ya faɗi ruwayoyin kuma ya faɗi mai tasifi din. Wallahu a'lam.
Ruwayar shi littafin Bukhari da muke magana, ba ruwayar ainihin hadisin ba. Ruwayar hadisin sanadin ɗaya ne, amma shi kansa littafin Bukhari ana samun bambance mace tsakanin wanda suka rawaito shi. Saboda haka ta zo tare da ainihin ɗanta ko da Nura da shi tare da mahaifinta. Fastaftaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ne fatawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, nace inna ummi qadimat wa hiya raghiba, mahaifiyata ta zo tana kwaɗayina, tana ƙaunata, tana so ta sada zumunci na, na karɓi kyautar tata, na sada zumuncin nata. Qala na'am, annabi sai ya ce ƙwarai kuwa, sili ummaki, ki sada zumuncin mahaifiyarki, ki karɓi kyautar mahaifiyarki, ke ma kuma ki sakan ka mata da alkhairi irin wannan. Mahallu shaida a nan wajen Imam al-Bukhari shine cewa Asma'u tana da aure, tana auren Az-Zubair bin al-Awwam, Allah ƙara yadda a gare shi, ɗaya daga cikin albashirin bil janna. To kuma a nan wajen irin dukka ta fiqhun Bukhari da kawai ya samu wajen da zai ɗan laɓe sai ya laɓe ya tsotso wani hukunci. A nan ba a ce ta aika wa mijinta ba, ta ce mashi yaya kake gani, ga mahaifiyata ta zo, na ba ta wani abu nawa ko kuwa ba na ba ta ba, na saurare ta ko ba zan saurare ta ba. Kurin sai ta sada zumunci. Kurin abin da ke so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ba ta saba wa shari'a ba. Ma'ana kenan mace tana da iko da tasarrufi akan kanta, ita ma shakhsiyya ce mu'tabara, zati ne mai mas'uliyya irin tasa, zai kulla yarjejeniya, zai kulla ciniki, zai kulla wata mu'amala, zai sada zumunci. Ba dole sai ka san komai kwai da kwarkwatan ina mata ka take zuwa sada zumunci ba, menene alaka, sai dai inda akwai kokonto, sai inda akwai riba. Makociyata ta gayyace ni jiya, ta jiya kanwarta ta haihu a unguwa uku misali, ko a shato ta unguwa nesa shi za a tafi. To su haka Allah ya yi su. In ka mata tarbiyya, ka san imaninta, ka san kyautata wata, shikenan kama ɗauka kuɗin mota ka bata. Saboda ƙirƙirin ke jin da mata ba da za su samu aljanna irin wajen wannan sada zumunci in suna idan Allah. Ni dai suna ban mamaki, sai ka ga dangin ake cewa ba dangin iya ba na baba, ɗorin ɗosano, alaƙar alaƙa kai a wajenka namiji wani alaƙar ma bata ma isa a kula ta ba, amma sai ga su sun sha talo tafiya gari da gari, ta biya kuɗin mota dubun nan nerori, wallahi ta zo kurin dan ta zo ta halarci wannan abun, ta ce Allah sanya alheri, kuma ba ta zo haka nan ba, sai ta samo ko abun ₦100 ne ko 200 ta aji ta bayar kyauta. Wannan alkhairi na mata ai ba kaɗan ba ne ba, sada zumunci ne. Iyaka dai akwai abubuwa da suke shiga ciki na fitintunu na mata wanda ana iya taka musu burki da tarbiyya da sauransu, amma dai kada a hana su wannan abu. Za ka ba sai ka sa mata ido komai kamar wannan yanzu shi mijin nata baya nan, ba a zancensa ba, in ji Bukhari. Saboda kurin tana da iko ta sada zumuncin mahaifiyarta mushrika, kuma ba tare da mijinta sani ba, ta karɓi kyauta kuma ita ma ta ba da kyauta da sauransu. Saboda haka ya kamata a dan sassauta, sai da idan ana kokwantar mace, ana ganta da matsala a tarbiyyarta, ana da matsala a tunaninta, to wannan kuma wajibi ne na namiji. Dan mace kamar yaro take a hannun dan adam. Wallahi wasu matan da dama kamar kankanin yara haka, kamar ƙananan yara haka suke. Abinda baka zata baka tsammata ban suka kwaba maka ko a maza ma akwai wannan, a maza ma akwai irin wannan da yawa, amma dai na mata yafi yawa. Saka sai ana dan taka birki, ana ainihin kallon abin da ya kamata a sa su ko a hana su. قال حدثنا يحيى قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله أن عبد الله بن عباس أخبره أن أبا سفيان أخبره أن هرقل أرسل إليه فقال فما يأمر، يعني النبي صلى الله عليه وسلم، يعني النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فقال يأمرنا بالصلاة والصدقة والعفاف والصلة. Wannan hadisi yana nan farko farkon Bukhari ko hadisin da Hirakal a sarkin Rum kenan aka tura masa sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya nemo mutanen Makka yana so ya tambaye su game da ainihin Tarihi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ya dora shi akan ma'auni irin nasa na Attaura da Injila, ya gane gaskiyar shi ko rashin gaskiyar shi. Kuma a ƙarshe ya gano gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gamsu cewa Annabi sallama annabi ne cikakke na gaske wanda aka taimaka albashara a cikin littafinsu. To amma rashin rabon nasa mulki, sai ya rowa da mulkinsa, sai ya kasa bayyana addini, ya ma kasa karɓan addinin, ya fifita duniya. Wannan shine i'radi, kufrul i'rad. Sai ya bijire, bai karɓa addinin ba, kuma ya gane shi, ya san shi sarai, sai ya kauce masa ya zauna. Kuma ya faɗi kalmomi masu kyau masu muhimmanci, kowa zai tunowa a farkon karatun Sahih Bukhari a cikin Kitabul Al-Iman ne ko cikin Badul Wahyi, cikin Badul Wahyi aka yi wannan karatun. Saboda haka sai shi Abu Sufyan yana kafiri, Abu Sufyan bai musulunta ba a lokacin. Sai aka tambaye shi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fama ya amur, da me da me yake umartar ku da shi? Sai ya ce ya annan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah sallallahu da me da me yake umarni? Sai ce ya amurna bis salati was sadaqati wal afafi was sila. Yana umartar mutanensa da su sallah, yana cewa mi sallah, mu gaida Allah subhanahu wataala, mai girmama Allah, tambarin sallah kenan. Kyakkyawar alaƙa tsakanin bawa da mahaliccinsa babu irin, yani babu inda take bayyana irin sallah. Kullum ka kwanta kai goho, in ji ba ma guje ko ce shi zai iya komai amma bai ji da ya goho ba. To kai gohon gaba ga mahaliccinka, ka miƙa kanka zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka turbuɗe goshinka a ƙasa, kana neman gafara, kana neman kusanci, kana neman rahama, kana neman duniya, kana neman lahira, kana girmama Allah subhanahu wataala. Hakika sallah ta cika ibada, ta cika ibada ta bawa, typical bawa. Lokacin da kake sallah, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, kai ta karanta maganganun Allah subhanahu wataala, maganganun Ubangiji, ka wasiƙar Allah kake karantawa, kuma ka sunkuya ka yi ruku'u, kai ta masa kirari, kai ta masa kirari, kai ta masa kirari. Aka sa ka kai wani abu ka riƙe hannu a matsayinka na miskini, da an ganka an ga miskini, riƙe hannu ai kaga ma'ana bayan da kake kenan, kamar cikin ka ne ba abinci ko kana buƙata ko yani dai a matsayinka na bawa sosai aka tsaye da kai a sallah. To manzon sallallahu yana umartar su da su yi sallah wa sadaka, su sadaka, su taimaki masu rauni. Sadaka ita ce ba dangin iya ba na baba, asali shi ake cewa sadaka, amma har sadaka ga yan uwa shi ba ce masa sadaka. Amma kurin ka ga mabukaci ko ka ji mabukaci ko ka shanshani buƙata ka ɗauka ka bayar, sadaka kenan. Tana nuna tabbacin cewa mutum yana da wani abu da yake targeting, yana hari cewa Allah Ubangiji zai masa na sakamako a wajensa subhanahu wataala. Domin ba kamar hadiya ba, ba kamar kyauta ba ko sada zumunci, wannan in ka bayar kai ma kana sa kai ma za a dawo maka da shi. Amma shi ko wannan sadaukarwa da ake cewa ka sadaukantar, ka haƙura, ka rabu da abin, ba ka tunanin wani abu da zai dawo maka ta wannan fuska sai dai a wajen Allah subhanahu wataala. Haka sun suka ce an ce an kira ta sadaka saboda tana nuna gaskiyar ainihin imanin mutum. Sadaqatu burhanu, tana kafa hujja akan cewa lallai wannan mutumin yana da buƙata a wajen Allah, ya yarda da Allah kuma yana nema Allah Ubangiji ya mishi. Wal afafa, yana umartar mu da kamewa, kamewa ga barin dukiyoyin mutane, banda bara, banda roƙo, banda da ake ce masa irin abin nan na wannan ɗin siyasa da ake yanzu, bambaɗanci, tumasanci, kan zagi irin na 'yan siyasan nan. A lulluɓe mutum kamar ana ƙaunarsa, amma yanzu ana juya gwamnatin nan tunda an riga an samu gwamnati, ya tashi daga aiki, duk an gama wannan bambaɗanci, ya gama aiki tuni, ba kunya ba tsoron Allah. Za ka irin wannan mutanen kuma sun tashi sun koma wajen wani, wanda kila wannan jiya ko shekaran jiya sun zazzage sun tsine mar, amma yau kuma shine mutum a wajen saboda zai ba su. Allah ban ya kiyashe mu. Wannan abu ya saba da kamun kai da mutunci. Haka nan bara da roƙo, a satin da shi mun yi magana kaɗan kan bara da roƙo, ta bai halatta ba sai ga mai laru.
Mutum ya je ce a bashi, a bashi, a bashi, a bashi. Idan dan uwanka ne wanda shi ma zai ce ba ni, kai ma ka bashi, wannan ba na abu ba ne ba. Amma haka nan ka tafi ka je ka takura ko ka sanya rayuwarka ta zauna. Amma gaskiya ana samun wannan da yawa a cikin malam Bahaushe, a cikin Hausa wannan abin yana da yawa. Mutanen zuciyarsu ta mutu, suna rayuwa ne akan wani, sun zama liability da ake cewa. Kurin wani Allah, har ma wani dan wani mai irin bincike-binciken nan na al'adun mutane yake magana akan kalmar Allah ba ku mu samu. Ani shi bai tani shi Allah ya bashi. Ko wannan tambarin Bahaushe ne, mai bara Bahaushe, Allah ba ku mu samu. Shi to me za ka ce Allah ba mu? Allah ba mu ku ku samu ba? Ko Allah ba mu wani ya samu? A shi ba zai tambayar, shi kamar gani yake shi ya kaɗan, saboda zuciyarsa ta riga ta mutu, shi ba zai samu ba a wajen Allah, sai dai Allah ba ku mu kuma mu samu. Annan ba ƙaramin lalacewar tarbiyya ba ce, sai an yi da gaske za a canza Hausawa irin wannan tunanin da gaske. Na sa Allah cikin Malam Jafar yana faɗa da irin baran nan ta kan danja da sauransu, yana aibata irin wannan abu. Na tuna wata rana muna tafiya da shi, ko na bayar sadaka ne irin ya dan kyare ne, yana ganin ya za a yi haka ga ai Allah to ya za ka yi? Ni ban ganin irin wannan mutanen, ai larura ta riga ta kai inda ta kai a yanayin namu. Amma dai yana nuna maka cewa al'umma tana cikin cuta, tana cikin matsala. Na gaya muku a nan da na je Senegal, wato na yi mamaki, na yawo a cikin headquarter, na yawo ya kai na awa 2, danja ɗaya ko biyu na ga masu bara, shi ma kuma an ce min 'yan wata ƙasa ne, ba zan ɓoye ba, 'yan Mali ne aka ce. Amma su 'yan garin suna da jin wata izza a ransu, suna nan suna ta tsince-tsince a bola da waya, amma zai su do danja suna bara, suna bara. Wannan ba ɗabi'a su bace. In ka je Jidda, kai har Riyadh, Saudiya, za ka ga mutanenmu suna yi. Kai an ce min har a Turai ma, ban je Turai ba, amma an ce min wasu ƙasashe a Turai akwai mutane da suke bara, suna neman a taimaka musu a wasu gurare. Kuma namu ne, ba ka samu kowa irin namu ba, Najeriya, Nijar, Najeriya, Nijar, wataƙila sai irin makwatan namu Somali ɗin da makamantansu. Wannan abu daban da ke ci yake. Duk masu tarbiyya ya kamata su tarbiyyanci mutane, tarbiyyanci mutane akan wannan wayewar. Dan Allah, bara ba ta da amfani, da maula da tumasancin da sauran da suka yawa a cikin al'umma, zaman kashe wando. Allah taimaki sabuwar gwamnati ta tumbaki, dama can ta yaƙi da wani abubuwa. Ya Allah ba ta iko ta ƙara tumbaki wannan abubuwan. Janar yana da ƙarfi, yana da kishin wannan abubuwan. Wasila kuma annabi yana umartar mu da sada zumunci. Wannan shine mahallu shahid, sada zumunci mutlaqan. Annabi sallallahu alaihi yana umarni a sada zumunci. Saboda haka Imam al-Bukhari na so ya ce maka, to tunda ku annabi ya ce a sada zumunci, a sada zumunci, a sada zumunci, har mushrikai suna ɗaukan wannan saƙon a wajensa, ya ce a yi sallah, a yi sadaka, a kame kai, kuma a dinga sada zumunci. To mace ba ta buƙatar sai mijinta ya ba ta izini za ta sada zumunci kenan. Wani umarni ne buɗaɗɗe, buɗaɗɗe wasiƙa ce daga manzon sallama zuwa ga musulmi baki ɗaya, a yi ta sada zumunci, a yi ta sada zumunci. Saka baya buƙatar ƙaidi, baya buƙatar wani dabaibayi ko wani mari a sawa mace in za ta sada zumunci, sai dai idan ya zama akwai ɓanna zahira, to sai a ainihin hana ta gwargwadon yadda ya kamata. Wannan shine ƙarshen wannan babin, kuma shine abin da ɗan uwa ya karanta mana dama, kuma masu ɗauka sun ce lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, kuma yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau, sifofinsa mafiya ɗaukaka, Allah Ubangiji ya albarkaci wannan sabon gwamnati da aka kafa, da ta ƙasa da ta jihohi baki ɗaya. Allah Ubangiji duk alkhairin da suka nufa Allah tabbatar musu da shi, kun kuma sun nufi wani abu na sharri Allah Ubangiji ya tankwabe shi, Allah Ubangiji ya hana su. Allah ya sa mu zama cikakkun mataimaka masu nasiha a gare su. Hakika ana ta faɗi, kuma yanzu ma dole a ta faɗi, ana buƙatar yawaita addu'a a gare su da kuma ɗauke numfashi, a ɗauke numfashi don Allah, kada a sa musu ƙurilla, a sa musu ido da sanya motsi a ci up up up. Kun gani akwai wani abu da ake cewa adawa a siyasa. Haka ne, adawa ma'anarta a dinga gano inda yake akwai lapses ana ainihin zaburarwa, amma kada mu dinga buɗewa sai an fada su da mu ci to kun gani ba. Sawa'un wannan ta ƙasar da kowa da kowa yake santa, da ta jihar da wasu suke so wasu ba sa so, Duka dai shugabanci shugabanci ne, gyaruwar shugabanci gyaruwar al'umma ce, faɗin shugabanci faɗin al'umma ce. Wataƙila ka so a ce ba wannan gwamnan ne akan gwamnati ba, wataƙila ka so a ce wannan shugaban ƙasa ma ba shi ba ne ba, wani ne daban. To amma still in dai ya kai labari, garinka ne zai ci gaba, al'umma kace za ta ci gaba, baka da asara. Wanda kake so din ya zo, za a shimfiɗa masa hanya. In dai gyaran ake, alkhairin ake, wata rana zai zo shi ma ya gyara. Shi ke ci gaba da addu'a, ci gaba da addu'a. Abin da muka gada a wajen magabatan salafus salih, addu'a ga shugaba, addu'a ta alkhairi ga shugaba. Tsinuwa da ainihin suka mai zafi da tara jama'a ta da hankali ba salon sunna ba ne ba, fi sabilillah. Na'am, ina cewa wannan shugabancin ba shine shugabancin da Annabi Muhammad sallama ya bari ba, wanda yake tafiya akan kitabu da sunna, amma dai baka da wanda ya fi shi. Shine a dan guntun gatarinka ya kusa da ka bani, shine abin da ke da shi. Saraka dole ne ka alkinta shi abin da ka iya alkintawa, ka gyara shi abin da ka iya gyarawa. Amma dai irin tsinuwa da mummunar kalma da ainihin tara laifuffuka, gaskiya aƙalla a ɗauke numfashi a shekara 2 zuwa shekara 3, to shekara 2 da araba, aƙalla shekara 2 a ƙyale su tukuna, a yi ta gyare-gyaren ta hanyoyin da ya kamata, amma kada a ɗauki abin ya zamanto siga ta zagi da cin zarafi da makamantansu.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف